Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntubi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Dan majalisa, dan majalisa, dan majalisa ne, dan majalisa. Rijiya sai ta bada ruwa, guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kaɗai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba dan al'umma suke ba, ba dan ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene na damuwa da ɗan majalisa? Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji. Ku yi haƙuri ku bige ƙirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausayawa ɗan majalisa.
Jagora.
Kwamar Haruna.
Wai ya ake ciki ne akan maganar a ciyaman party 2 ɗin nan ne?
To Kwamar Haruna, ba na son ka dinga tada hankalinka. Kai ƙoƙari kar ka dinga tada hankalinka harkar nan. A gaban ka ba kana ganin honorable ibada kuɗi a je a karɓo shi.
Ai na san ya bada kuɗi a je a karɓo shi. To amma ai ya kamata mu riƙa bibiyar silas ɗin mu jiya akai an kai kuɗin ko ba a kai ba.
Ko yanzu abin da ake ciki ma an sako shi an tafi, yanzu a taho da shi.
Jagora, anya a cikin wani al'amarin kuwa ba jam'iyyar adawan nan Ta GP a cikin wannan al'amarin kuwa? Ni ina zargin su ba.
Honorable kenan. Ba na ga muku daina zargin kowa a cikin wannan jam'iyyar ba. Ku bari mu zuba ido mu ga me abin ya tukunna.
Assalamu alaikum. Sannu, taso, taso, taso.
Da kanka?
Taso.
Honorable, da kanka?
To ya zan yi?
Ina motar?
A'a, na bar mota a hanya. Ai ba zai yiwu in shigo gurin nan da mota ba. Tunda sun nuna ni suke so in zo in karɓe ka, tunda mun riga mun ba su abin da suke buƙata. Sun mun wannan kashedin, kaga ba zai yiwu in turo mutum ba ko kuma in shigo da mota, bare ma ina hanyar mota yake a gurin. Sannu.
Me mu bar wajen nan.
Kakka damu, kakka damu.
Aha, my man, my man.
Sila, aiki yayi kyau, an kammala, kawo nan. Wannan jakar kuɗi ne, complete money yana ciki.
You did a very good job. The job is well done.
Ai mai gida Silan, ai mai gida Silan, in dai za a ringa irin wannan muna tare da kai 100%.
The job, the job. Za mu dinga yin the job a kodayaushe until you people get rich.
Mu zama masu kuɗi.
You get rich!
Very soon, sir.
Za ku ɗauki miliyan 20, zan ɗauki miliyan 30.
Thank you, sir. Thank you, sir. Muna tare da kai, sir.
This my glass don broke o. Na new one I go buy o.
Eh, no problem, sir. Akwai enough money da za a siya wani.
Bring that money.
Okay.
Sani ciyaman.
Yawo jagora.
Allah kiyaye gaba. Kuma Allah ya sa ka fara.
Godiya nake jagora.
Ka ci ka sha wuya sosai.
Bari, bari jagora.
Iye?
Mutanen nan ba su da imani.
Alhaji Tasu, a cikin wa'annan mutanen da suka kama ku ko suka kama ka, za ka iya gane mutum ɗaya?
Ina!
Ba za ka gane ba?
Ba wanda zan gane. To fa duk fuskokinsu a rufe suke. Kuma sannan in gaya ma sun sa mun sun koyar da kai. Ko ya ka ɗago kanka sai dai ka ji wani ya baka pau ta baya. Wani siriri fa da ya same ni ya rufe fuskarsa, na ɗago kai ina jin kishi. Da ya kwaɗa min wani mari pau sai na ji kunne ne wi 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 ji ne gwamnati na min a kunne.
Ka ƙara yi wa honorable godiya sosai. Ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske.
Amin, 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 amin.
Ciyaman, ni ma na ƙara godiya akan wannan abu da yi, Allah ya saka da alheri. Alhaji Tasu, yaro na kai a harkar nan, amma zan gaya mata magana, shawara ce. A riƙe amana. Ba al'adar Ubangiji ba ce ka sirta wani shi ito naka.
Gaskiya ne.
Wannan izini ma izina afala ta alamuna afala ta tafakkaru afala yasma'una. Ka hankalta, kai gardado, kai izina. In dai ka riƙe amana, wallahi wallahi Allah ba zai tozarta ka ba.
Gaskiya.
Domin ba al'adarsa ba ce.
Gaskiya.
So ka wannan harka ka shigo ta, so ka riƙe wannan sana'ar, ba kai saka wata cikin ta ba.
Gaskiya.
Ni ma ba zan iya fita ba, a ciki zan mutu.
Gaskiya.
Duk abu na sai dai in fushi in ce na daina kaza, na fita a dada ni wani wajen.
Gaskiya.
So ka idan ka riƙe amana Allah ba zai sake mana ba haka ba har ka gama.
Gaskiya.
Ka wannan izama izini kamar inda na gaya maka.
Gode.
So ka ba tausayin ka zan ji ba. Ka gane, ban ji tausayi ba, wannan ya ƙara min wani ƙaimi na riƙe amana mutanen.
Gaskiya ne.
Yake.
Godiya nake.
Wallahi ran gobe kiyama sai an tambaye ka ya akai wani tuntube, ya akai wani yuni da yunwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Isa hadisi na ma'aiki ke cewa wa izzati wa jalali li an taqimana min zalimi fi ajalihi wa ajalihi wa li an taqimana mimman ara mazluma qaddara ala nafsihi wa lam yaf'al. Allah ya ce wallahi na rantsi da girma na zati na, duk mutumin da bashi amana mutane jama'a ta yi ni zan ma azaba da kaina.
Gaskiya.
Banda Walid ibn Mughira wa kace Allah zai azaba kansa.
Ka ƙara wa honorable godiya.
Honorable, Allah saka da Allah saka da alkhairi.
Ƙare masa godiya.
Dan majalisa, dan majalisa. Rijiya sai
Oyo Allah na. Waya ke ta daddannawa ake.
Ina ganin abin duniya take ciki ne.
Gaskiya ranke daɗe, akwai abin da yake damuna a cikin raina.
Mene ne wannan yake damun ki kuma?
Ni wallahi abin da Honorable ya min ɗin nan ya kasa fita min a rai.
To wai ke in banda abunki, duk wani abun da za a yi da ni na sirri ko ba a yi da ke ba? Ai kin san kamar da ke aka yi a wajen, ai kima kin san sai na gaya miki.
Eh kuma
Me abun daga kai hankali?
Na gane. Ranke daidai ya kamata kuwa mu je mu yi mace mai jaji saboda Silas ya kira ni a waya ya ce an sako shi.
Kuma ba haka ne. Kai dama mutumin ki ne. Kin ga ko sai mu je jajen a daidai. A'a, eh, dole mu je gaskiya.
Chairman ɗin.
Ai ciyaman naki ne. Kwanaki fa ce min yayi wai in shigar da shi. Na ce ba ruwa na. In dai maja ce ka kai kanka.
Ki shigar da shi ina chairman ɗin. Au, dama shi yasa in ya gani sai ya ta washe mun baki?
To aiki abin ya zo miki a daidai. Kawai sai ki dage ki wanki gara. To me zaki mai?
To in ban da ke ranke daidai ina abin yake wai maye ya lashe jariri.
Ana tsinta. Shaɗi! Wannan rabin na miƙa iya makalewa wallahi ki tsaye. To, gasi. Wa alaikum salam. A ina gida. Ina gida. To shikenan sai ka zo. Da Allah ka gaggauta. Dan ni ma da an fita za mu je mu duba ciyaman, ka san an ce an sako shi ya dawo gida. To shikenan sai ka zo, sai ka zo. Sai mu dan jira.
Na zo ne ɗan yi waɗansu maganganu da ku saboda in ji wa aka bawa kuɗin fansa ya je ya kai.
Ciwo ba wani ba ne, Silas ne kai. Kuma su bandits din su suka ce kai musu domin shine sakataren mu.
Ranka ya daɗe, sunan shi aka kirawo aka ce shi za a ba kuɗin ya kai.
Ƙwarai ƙwarai.
Malam Silas,
Officer.
muna lafiya?
Yawa lafiya kalau officer.
Kusan wani abu da nake so ku fahimta, ban sani ba ko kun lura. Kun ga yanayin siyasar nan fa ya zo mana a wani irin yanayi. To abin da yake faruwa, kun ga an sace shugaban jam'iyyar PKK. Kuma har mutanen gari ana raɗe-raɗin cewa ko da hannunmu a sace shi. To kun ga ko babu hannunmu ba mu san an yi ba. Amma matsalar da take waccan jam'iyya za ta iya ɗurgowa ta zo cikinmu. Eh, saboda wata rana idan dai za mu tsaya haka to tana za a youth leader za a sure.
A ba ƙarya suke wallahi. Wallahi ƙarya suke.
Ko da yake ma baka da sisi.
Yawo.
Amma Alhaji yashi ko Alhaji mai kuɗi za a iya sure su. Ni da ma ina gida ba fita nake ba. Saboda haka ya kamata mu shawara mu ga meye abin yi. Yanzu ko ɗan takarar namu da yake yawo shi kaɗai za su iya sure shi. Kaga an shiga bano.
A mai girma jagora, ina ganin abin da ya kamata mu yi a nan shine kawai mu shiga midiya mu ƙaryata wannan magana. Nuna cewa ba mu muka aikata, saboda dama ai ba mu muka aikatan ba.
A wannan magana taka na goyi da bayan tale mai kuɗi, za mu nemi mutane waɗanda suka iya magana a rediyo da jan hankalin al'umma irin su Garba Kore, su Alhaji na Goda, ga sunan daban-daban daban duk da mana su gidado, duk za mu kira su domin su ja hankalin mutane, su Aminu Black Wale, domin wayar da mutane kai akan wannan jam'iyya ta mu kuma kan al'umma su fahimci cewa ba mu muka aikata wannan mummunan tunani da suke yi ba.
Tun farko abin da nake faɗa mana kenan. Amma kuka kasa fahimta ta. Dole harkokin siyasan nan fa zuma ce sai da wuta. Na gaya muku matasan nan namu 'yan kayya kayya marasa jin nan. Dole sai mun yi amfani da su, mun ba su kayan maye sun sha sun fita daga hayyacinsu, mun sa su a gabanmu, mun sa su a bayanmu, wanda su kansu ke da nafas ɗin in suka gan mu ma ba su isa su tunkaro mu ba. Kasa fahimta.
Gaskiya ne wannan magana haka take. Amma ba ku sani a cikin wannan tafiyar tamu muna da isassun bodyguard yadda ya kamata. Babbar matsalar mu da damuwar mu wacce kullum ina yin kuka akan ta shine rashin makamai, rashin kayan aiki. Ko ba haka ba ne Alhaji?
Youth leader, magana da ka faɗa akan hanya take. Ka gane mun yi magana da Alhaji mai kuɗi. Alhaji mai kuɗi, yaya batun makamai da muka shiga mu tanada?
Ah,
Mai girma jagora, makamai suna nan. Amma fa sai dai a wannan karan sai mun yi a hankali. Saboda 'yan sanda muka saba aiki da su, an sauya mana su.
An canja?
An canza su. Wanda kuma a kawo mana marasa mutunci ne.
Kai!
Wannan ba matsala ba ne. Za mu je mu zauna da su su fahimci mu. Kuma su kansu makaman idan aka ƙaro kanta uku yayi.
Kwarai ma kuwa.
Alhaji, waya na ga har yanzu kamar damuwan nan tana damun ka. Duk ka canza mun ba.
Ya mana kenan, to ai dole in canja miki saboda kin san sana'a ta mu sai haƙuri, yau fari gobe baki. Kin gane? Ni so ne ma da kaman saki tafi umara, to amma baki tafi, na fi son ki zauna ki ga yadda ake gwagwarmayan nan saboda wata ran ki koya. Eh? Ko kima wata ran ki zama Umar leader.
Gaskiya.
Eh? Kuma kin san ba inda ba zan bar ki shiga ba. Kin gane ko? Saboda ni na ɗauke ta sana'a siyasa, saboda ana ba abin da ba a yi da ita, kuma saboda ba don ko ba da in taimaki ƙasata.
Gaskiya.
Na bakin bacci, saboda kawai ki dinga haƙuri duk abin ki gani. Dole wani abin sai an kula da shi, sai an tsaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a. Umar Lida, san da zuwa.
Yawa, sannu.
Ah, maraba Umar Lida, san da zuwa.
Jagora.
Umar Lida.
Shine kuka ka kira ni ka gaya mini cewa ga abin da ya faru da ciyaman Fati?
Ki haƙuri Umar Lida, mantawa ne.
Mantawa kai? Dan walakanci zaka kalle ni ka ce min ka manta? Shikenan.
Dakata Umar Lida. Ba zai yi ki zo har cikin gidana ki dinga gaya mijina magana ba.
Ke? Ke? Ki kiyaye kanki. Kar ki kuma, kar ki sa kanki. Kar in kuma jin haka a bakinki. Baki isa ba wallahi Allah. Wace ce kike kuma? Ki ji da gidanki. Na gaya miki ki ji da gidanki. Ba a mun tsanina wallahi cizo nake yi. Kai kuma za ka zo ka same ni. Ba a taɓa ni. Wallahi Allah za ka ji a cikinka.
Me tsakaninka da Umar Lida kuma? Da za ta zo tana ta faman faɗa haka ne, me yake faruwa?
Yamuna.
Sa, ni dai ina ganin akwai wanda nake zargi, nake tunanin wannan abu.
Akwai wanda kake zargi?
Ƙwarai ku.
Ni ma gaskiya akwai wanda nake zargi game da sace Alhaji Tasiu da aka yi. Ina zargin Silas.
Good sir. Tunanin da nake kenan, amma ranka ya daɗe ka san dai abin da za mu yi a kansa.
Ba damuwa. Za mu tsananta bincike a kansa. Da zarar mun gano yana da hannu a cikin sace Alhaji Tasiu, za mu kamo shi mu gurfanar da shi a masa hukunci daidai abin da ya aikata. Insha Allah. Babu damuwa. Za ka iya tafiya.
Hello, Woman Leader.
Hello, Silas.
Woman Leader, Woman Leader.
Kana ina?
What you talk? Make it up.
'Yan sanda suna nan suna neman ka.
Police!
To kai maza maza ka bar inda kake.
They look for me. La ilaha illallah Muhammad.
Me kike son ki faɗa min haka?
Amma na yi ta ki biyo ni.
Ƙarya kike!
Abu ne wanda yake bukatan sirri.
Yanzu inda kanwarka ce ko wata 'yar uwarka hakan ta faru da ita, na yi imani sai iya inda ƙarfin ka ya ƙare.
Kuma dole sai kin cire damuwa domin ba na son a yi biyu babu bawon bakan.
Ba zan bari a ci zarafin yara mata ko ƙananan yara ba.
Yarinyar nan tana gidan nan.
Kuma insha Allah ba za mata auren dole ba sai wanda ta kawo.
Kamfanin K2K Production suke gabatar muku da wannan katon shirin Ɗaukaka Ta zango na ɗaya.
Na tabbata tun da aka neme ta nan aka rasa, aka ce ta tafi Gombe, suna tare da wannan yarinyar Maryam.
Abin da ya shafi ɗaya daga ciki ya shafe mu dukkaninmu. Ai mun zama ɗaya.
Ta Yaya in kwantar da hankalina?
To Daddy.
Ban ga Zainab ba. Ki kula da maganar da na gaya miki. Ta yaya hankalina zai kwanta?
Zan je neman ƴata da kaina.
Daga Kaduna mu yi magana da ku ga yarinyar an ganta.
Kes ɗin nan ya zo ƙarshe don mun kama wannan yaron Auzi.
Ya zo da lissafi daban, ba ko da yaushe ake gane shirin kere na yawo zabo na yawo ba.
A ce ita tana zaune ba abin da take girki ba za ta iya yi ba.
In kina son haƙuri, lallai dole sai kin gyara wannan kuskure.
Ki ma fashe ma ki bi abin da ya fi irin wannan.
Kwantar da hankalinka, ba ta cikin wani hatsari.
Na shiga uku.
Da ne soyayya irin wannan, amma yanzu na daina wallahi.
Ɗaukaka Ta zango na ɗaya.
Tunda ba iya nan ne kaɗai ake neman halak ba, ga gurare nan da yawa.
Irin wannan shi yake reflecting.
Akwai hanyar neman aljanna, akwai hanyar neman wuta.
Za su iya gane motsin. Wannan damar za mu barta ta wuce?
Executive Producer AY Sarki ZK, Producer Auzun Waka Ɗanbare.
Ranka ya daɗe, ka dai ji gaskiyar abin da ya faru.
Co-producer Mazaje Kiru, Continuity Yusuf Bena, Assistant Director Hassan Jain, Story and directed by KB Shogaida. Ɗaukaka Ta.
Tun da na zo garin nan, kai da mami kaɗai kuke ɗawainiya da ni.
Lafiya kika shigo haka, me ya faru?
Good news na ka miki. An samu location ɗin yarinyar nan ta buɗe.
Wace yarinyar?
Zainab.
Alhamdulillah.
Ɗaukaka Ta zango na ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan buƙata insha Allah a cikin sauƙi. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yadda kake idan ka sayi magani a wajen cikin izinin Ubangiji saƙonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i, ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a jikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da ƙanƙancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara lokacin yin al'ada. Mata masu fama da zaka ji kamar wani abu yana musu yawo a gefen mararsu. Ina mata masu samun ciki wata 6, wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan ya yi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma ƙwaƙwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin ƙafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka ɗora ka akan magani na cutar HIV za a samu biyan buƙata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki, ina masu fama da cutar sihiri ko sammu, ina masu fama da ciwon ulcer. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sahale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya domin neman waraka. Ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin 'Yan Kura, Umar Plaza, shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yadda kake a faɗin duniyan nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji.
Ɗan majalisa ne, ɗan majalisa. Rijiya sai ta ba da ruwa, guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kaɗai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba dan al'umma suke ba, ba dan ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene damuwa da ɗan majalisa?
Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji, ku yi haƙuri ku bige ƙirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausayawa ɗan majalisa. Dan Allah ku ɗaga ƙafa ɗan majalisa. Ɗan majalisa, ɗan majalisa. Ɗan majalisa, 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 ɗan majalisa ne, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa. Mi nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai ya aiki yana tunawa, halin mutunci ɗan adam shi yake gwadawa. Kaga mutum a rana kai mai gurin fakewa, amma da ya samu dama sai ya sanya ka koma. Kai kana ƙoƙarin ka don ka da shi fama da yawa jama'a na sun taimaka wa al'umma da sun tuna da fitilci sai baya. Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa ne.